Dan Allah ku tsaya mu yi nazari, nazari na fahimta kuma na kwanciyar hankali. Jama'a, shugaban ƙasa ne a lokacin da ya tabbatar da cewa ya taru wata babbar ƙasa da yaƙi. A lokacin da ya tabbatar da cewa ya zauna da sojojinsa, ya zauna da 'yan sandansa, ya zauna da duk wasu matakai na ƙasarsa, wanda ya tabbatar musu da cewa su tashi tsaye wajen taimakar ƙasarsu da kuma tsayawa ƙasarsu. A daidai wannan lokacin wannan abokiyar gabar tasu ta shigo cikin babban birnin, ta tsallake duk wannan manya-manyan sojojin da wannan manya-manyan makaman da aka tara, wanda yake tunkaran yake tunanin cewa ko za a ci shi da yaƙi, to ko shi ma sai yayi gayya, wanda dukkanmu nan ba mu taɓa tunanin cewa za a ci shi da yaƙi ba. Aka zo salin alin aka ɗauke wannan shugaban ƙasan, aka tafi da shi. Sojojin wata ƙasa su shigo cikin gidan bila ciki, su tsallake duk sauran garuruwan nan, su tsallake su shiga babban birnin, a babban birnin ma su shiga cikin Aso Rock, cikin gidan shugaban ƙasa, su ɗauke shugaban ƙasar shi shi kaɗai, ba tare da an mutu ba, ba tare da komai ba, ba tare da komai ba. Sai bayan an sace shi kawai sai a hango sojojinsa sun zo da bindigogi suna cewa ba su yadda ba. Sai a hango wata mace ta fito tana cewa dole American ta da mana da shugaban ƙasar mu, dole ba za mu yadda da cin hanci waye da waye ba, ba mu yadda ba. Sojojin su fito suna bugar ƙirji. Wai kuma wai har ka ga wasu 'yan midiyan wai ba sa jin ma kunyar yaɗa wannan labaran, wai har su dinga cewa ai ga sojojin Venezuela nan sun fito suna cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba. Ya kamata ku dinga amfani da hankalinku mana. Ya za a yi a shigo duk da mutumin nan ya yi shiri, kuma kun yi shiri, ba irin makaman da ba shi da, amma yau ba a kashe soja ɗaya ba, ba a kashe sojan da ya fi 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ba, ba a tayar da gidaje na civilian ba, ba a tayar da 'yan sa kai ba. Kawai sai wayan gari muka yi muka ji an ce an zo an ɗauke shugaban ƙasa, kuma har wani soja daga wannan ƙasar ko kuma wata mata wadda ake ganin cewa ita mataimakiyar shugaban ƙasa ce har ta fito tana kura da ƙasar America. Wai kuma kai har ka yadda cewa ai suna nan suna ƙoƙarin dawowa, suna nan sun dake akan ƙasar su, za su gada ƙasar ku. Ya kamata ku gane cewa ku dinga amfani da hankalinku mana. Idan ba su ba da ƙofa ba, za a zo a sace shi? Idan ba da sa bakin su ba za a, wallahi idan ba da sa bakin su ba, ita kanta a yanzu haka wallahi azum ba ta san inda kanta yake ba. Su sojojin ma su kansu ba san inda hankalin su yake ba, in dai ba da sa hannun su ba, in dai ba da sa hannun su ba. Amma kawai ku zo ku yi shiru, ku zo ku dinga cewa ai ga su nan sun fito zanga-zanga, ai ga sojojin nan yanzu sun yi tsaye, ai sun ce za su kai farmaki, ai su ma ba su isa ba, wai mataimakiyar shugaban ƙasar ta ce American ba ta juya su ba, ƙasar su juyawa kuma na nawa? Yaudara kuma na nawa? Ku ne kuka ci amanar ƙasar ku, kuka ci amanar ƴan ƙasar ku, kuka ci amanar zakin shugaban ƙasar wanda ko mutuwa yayi, na rantse da Allah tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Amma wai har ka ji ana fitowa ana cewa ai ga mataimakiyar shugaban ƙasan, ga sojojin duk suna ina, aka zo aka ɗauke shi. Shugaban ƙasa fa, kafin a kai shi soja dubu nawa ne suke gadin shi? Janar janar da manjo manjo da colonel da waye da waye, manya manyan sojoji dubu nawa ne? Dubu nawa ne zai shirya wa kansa? Kai kana ganin wannan kasan da cewa ba wai ƙarfin American ba ne, kuma ba wai ba ƙarfinta ba ne, kuma ba makamanta ba ne, ba kominta ba ne. Akwai setup a ciki, wanda akwai setup kuma na cin amana. Ya kamata mu dinga ankarewa. Ni yanzu wallahi duk abin da zan gani ya fito a cikin Venezuela, musamman akan sojojin nan nasu, wallahi al'azim sai dai kawai in kalla in wuce, saboda aikin gama ya riga ya gama. Aikin gama ya riga ya gama. Kun ci amanar mu, kun ci amanar ƙasarku, kun ci amanar ƙasashen da suka yi ta wahala a kanku suna ɓata lokacinsu. Ƙasashen da suka dinga gaya muku ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, ashe ana gaya muku, ko kuma kuna zuwa kuna gaya wa American ne. Tamkar muna baku ne, kuna zuwa kuna kifewa a wajen maƙiyarmu. Ai wannan abin ya wuce ma tunanin mai tunani. Saboda haka kuma kun biyo sahun Libya, kun biyo sahun Syria, kun biyo sahun dukkan ƙasashen da suka munafurci kansu, sai ku jira ku ga abin da zai biyo baya. Ubangiji dai Allah ya kawo muku mai zuciya kamar wannan shugaban ƙasan wanda aka ɗauke shi. Saboda haka maganar wani farfaganda, wani ba za mu yadda ba, wani ba za mu yi kaza kaza ba, duka sai abin da America ta tsara muku shi za ku yi. Amma dai ku jira kuma murtanin da ƙasashen da kuka ci amanar su suka yadda da ku, kuka ci amanar ku, kuka jawo su, kuka ci amanar su, don wannan cin amana ne. Saboda haka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Labarin ne namu yaɗa naku. Ku riƙa yaɗa kuma ku riƙa liking sosai. Yadda za kowa zai gani shi fahimta iskun gane. Saboda me?
Duk in ba mun ga abin da ke faruwa duniya, duniya ta ci gaba nan Afirka, wallahi ba za mu san yadda lamarin ba ina za mu shigo shi ba. Sun gane. Kun ga lokacin da gashi jiya na Kore Junior, yaron game ƙaton wando aka ce mishi, ya yi magana. Ya ce Amerika shi bayan Donald Trump ya riƙe wannan na Venezuela. Kun san da ce, ya ce ma Cuba ta zauna cikin shiri. Cuba ga da kuke gani tana biya Amerika bashin da Amerika ba ta iya biyan Cuba ba. Venezuela ma haka nan. Tana da petrol ɗin da Amerika ba ta da shi. Ta hi ƙarfin Amerika. Est kun gane wani abu? Shi yasa ko Amerika ta kason duk ta amshe su. Est kun gane? Amerika tana da bashin da duk duniya ba ta isa ta biya shi ba. To dole da jama'a sun saba da ita da Faransa da nuna sun saba sai sun sha jinin mutane nan su rayu su rayu. Haka ne rayuwarsu. Est kun gane? Da na ce muku mutanen nan suna son su raba duniyar nan sau uku. Russia tana son ta kame Ukraine da OTAN. China tana son ta mamaye Taiwan. Est kun gane? Bayan haka, aka ga comment s'appelle, gata comment s'appelle gata, America tana son ta mamaye, ta mamaye Venezuela. Ta ce yanzu Venezuela arzikinta da komi shi na ƙarshen ikonta ne. Yanzu haka, da haka Donald Trump ya ce. Kuma ya ce Cuba ta zauna cikin shiri. Da Cuba da Colombia. Ya ce wa'yanga shi ya amshe su. Shugaban Colombia mai san mai da martani. Ya ce shi wanda hika Trump hika son hika ya zamanto zaɓaɓɓe. Shi ma haka 'yan ƙasa ta sun ka zaɓe shi. Eh, ya mai da ma Trump da maganganu masu zahi. Sai dai Trump ɗin ya sha ƙarfin su. Est kun gane? Russie, soit munafukata, soit President America ya ƙarfinta. Ko ya zamanto muna huccin America ya ci Rasha wallahi. Est kun gane? Menene matsala? Bawan Allah nan gashin duniya da kuka gani shi ne kaɗai a clear clear. Duniya ta san da cewa ya hi ƙarfin America. Daga shi da Iran, jamhuriyar musulunci, suna ɗaya duniya ta san cewa ma sun hi ƙarfin America. Dan shi jiya ya discours shi ma gashi. Ya ce ma Putin, ya ce shi, saboda bayan Putin ya discours ya ce kowace ƙasa ta zamanto cikin shiri, ya ce su duk inda ya gace shi, sun gane, abin bai mishi ba. Gwamnatin bai mishi, zai zo na haɗe biki gwamnati. Ya riga shi Trump ya wannan discours, ya wannan discours. Shi na Kore du Nord ce mishi, ka san inda za ka shiga. Bai wace, bai kire shi ba, ya ce amma ka san inda za ka shiga. Ya ce ni na ce ma da ka kamin kayan yaƙin ka bisa iyaka ta ce na ce ma ka ja baya kuma ka ja baya. Na halba makami shekarar ta huce ya zame ma izina gare ka yi tsoro. Ya ce kuma in ka ce ƙarya ne, ya ce mana America. Shi wanga gashi da wuri. Ya ce in ka ce ƙarya ne, ya ce kai isa. Ya ce shi ba Rasha ta ba. Sai da ce mishi haka ne. Ya ce shi ba China ta ba. Ya ce kai isa. Ya ce ma Trump, ya ce da Allah shi isa. Shi isa shi gani in shi na zamanto ma a bar su man gare shi. Ya ce shi ya alƙawarin shi ya shahe America. Ya ce kuma appuyage ɗin bouton rouge na nucléaire. Kaga kun gane? Ya ce shi ɗaki na shi, shi na shi kwana. Sai dai shi yaron da kuka gani wallahi bai yarda da kowa ba. Ko ina na bai yarda da kowa ba. An tabbata ko yawo ja shi, shi system ɗin shi da aljihu na suke. Bito ne na tausa in ta ɓaci da aljihu na yake. Kuma ba shi bai yaƙi, bai ma shirya ma yaƙi na cewa a yi na bindiga ko a yi na jirage kaza kaɗan kaɗan ba. Shi kawai nukiliya ta yake son ta hitar da kawai haka ya ce musu. Ya ce ma President America ya discours, ya ce to kai isa. Ya ce ka san ƙasar da za ka yi amsa, ya ce amma ba, ya ce Koriya ta ma nisa. Ya ce su Koriya, ya ce shi ce babu shi cikin marmai, babu shi cikin luƙu-luƙu, ya ce amma ya ce Trump ya ce shi isa shi gani. Eh, shi isa. To irin haka na aka so. Clear clear da duniya ba wani ɓoye ɓoye ba wani abu. Irin haka na aka so. Shi ku gashi da kuke gani. Shugaban abin ga shugaban Rasha ne wanda ke takara da Putin duka shekarar da zaɓe ta zo. Kun san ya ce ma Putin, ya ce ma Putin wannan juye da kai na yarinta da kai da Zelensky ce ya kamata shi ƙare. Ya ce misa sabida America ita ta aza dokar cewa duka duniya wani president bai isa ya taka shi, shi zo shi kamo wani president ba. Wannan c'est interdit. Ya ce to yanzu ga America ta taka ta kamo president ɗin Venezuela. Ya ce to Putin, Ya ce in ba wasan yara na kake da Zelensky ba, ya ce ka tai ka kamo shi. Ya ce kawai. Ya ce wannan wasan yara da kake yi gashin gashin ga shugaban takara ɗan takarar Putin na duk shekara da shi za aka takara. Ya ce wa Putin, ya ce ka tai ka kamo shi kawai. Ya ce in dai ka ce da gaske na ka tai ka kamo shi. Sai riƙe ba aljihun shi na shi kare abu. Wallahi duniyar nan da kuke gani kawai har Allah ya kiyaye mu. Ta rikice, ta rikice na kawai kai dai ka yarda da kanka. Duk yadda za ka kai ka mallaki makamin da za ka kare al'ummarka kawai. Amma wata ƙasa ba za ta kama tallafi ba wallahi.